Shin Ahmad, me yasa idan maza za su ƙara aure ba sa son su faɗa wa matayensu na gida?
Ke ko ban da ke duk duniya wa ke son kishiya? Ai ba wanda ke son kishiya.
Kenan ko ku maza ba kwa son kishiya kenan.
Ko maza ba ma son kishiya. Dan addini ya ce a ƙara musu aure, dole a ƙara musu aure.
To ke Zainab, me zaki iya cewa game da wannan magana da Ahmad ya yi?
Ni a gani na rashin adalci ne a ce kana zaune da mace za ka ƙaro mata abokiyan zama, bayan da za a yi a ce tana zaune kawai lokaci ɗaya ka kawo mutum. Yau ko kaza za ka siyo ka kawo, ya kamata ka faɗa ma mutum.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV, inda a yau shirin zamantakewa yake tare da babban baƙinmu, manya-manyan baƙinmu, wato Zainab da Ahmad, inda za mu tattauna game da me yasa idan maza za su ƙara aure ba sa son faɗa ma matansu na gida. Sai ku kasance da mu a cikin shirin, kada dai ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, ko kuma Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya, ko shafinmu na yanar gizo da www.dimokuraɗiyya.com.ng domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa.
Dimokuraɗiyya.
To masu kallon mu, kamar dai da kuka ji a farkon shirin, inda Zainab da Ahmad suka fara tattaunawa game da me yasa miji idan zai ƙara aure baya son faɗa wa matarsa ta gida. To bari in sada ku da Ahmad farko, mu fara da hannun dama kenan, domin jin me yasa maza idan za su ƙara aure ba sa son faɗa wa matarsa na gida.
To alhamdulillah, da farko muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara zaman mu a wannan guri domin mu tattauna zama ta ɗebe kewa, bi ma'ana zamantakewa kenan.
Na'am.
Ita zama ta ɗebe kewa shine zaman da zan ɗebe maka kewa, kai ma ka ɗebe min kewa, ba tare da jin wani a cikin mu ya ga cewa an cutar da shi ko an zalunce shi ba akan wannan zama ta ɗebe kewa. Zama ta ɗebe kewa sai Hausawa suka gajarta shi ya koma zamantakewa.
Haka ne.
A zamantakewa ta aure tsakanin mata da miji, mafi akasari a al'ada in maza za su ƙara aure suna faɗi wa maza, suna faɗi wa matayensu cewa za su ƙara aure. To wannan faɗa musu da suke cewa za su ƙara aure a babi ne na adalci, kuma shi adalci a cikin ko menene abu ne mai kyau. Amma a addinance babu wata doka da ta ce don za ka ƙara aure sai ka faɗi wa matanka. Amma in ka bi abin a hanya ta babi na adalci, ta babi na kyautatawa, ta babi na jin daɗin zaman da ake yi, in ka faɗi mata abu ne mai kyau. Mafi akasari dukkan namijin da ya zo ya ce wa matansa zai ƙara aure, to ya tunkaro wata yaƙin Badar ne na farko da zai tunkara. Saboda ban jin akwai maza da za su zo kai tsaye su faɗi wa matansa za su ƙara aure ba tare da ya ji wani abu a ransa ba.
Amma baka ganin iyayenmu na da su suna iya zuwa su faɗa ma matayensu cewa zan fa ƙaro miki kishiya?
Wato in kika ce iyayen mu na da, bi ma'ana a wani lokaci da kafin yanzu kenan. To in muka ɗauki da da yanzu, abin da ya faru tsakanin da zuwa yanzu, akwai wani abu da ya faru a tsakiya kafin yanzu ɗin, me ya haifar da shi? Na farko shine me ke sa namiji ya ƙara aure? Abubuwa guda uku ne. Na farko, ko dai auren ya ji daɗi yake son ya ƙara. Ai na yi abu ne na ji daɗi nake son ƙarawa. Ko kuma yawan na abin bai ji daɗi ba yake nemo wasu hanyar zai sa ya ci gaba da jin daɗin wannan auren nan sai ya ƙaru aure. Ta gida ba ta masa abin da ke so. Na uku kuma shi yanayin namijin. Wannan abubuwa uku suke sa mutum ya ƙara aure. In aka ɗauki maganan babi na faɗi wa mace za ka ƙara aure, tabbas abu ne da sai ka zauna ka yi nazari, ka yi tunani wasu hanyoyi zan bi domin in faɗi wa matan nan zan ƙara aure. Saboda dukkan macen da ka ce mata za ka ƙara aure, akasarin mata kashi 80 kai kusan 90 ma ka faɗi musu za ka ƙara aure, daga wannan lokacin an fara wani sabon yaƙin Badar da za ka tunkara a gidanka. To wasu sukan ga maimakon su ci gaba da fuskantar wannan yaƙin Badar ɗin, a'a to a yaƙin a mummuke mana kawai, sai dai labarin ya riga ya ƙara duk abin da zai faru ya faru.
To, Ahmad, To Ahmad, bari mu koma zuwa ga Zainab. Zainab, kin ji me Ahmad ya ce, me zaki iya cewa game da haka?
To da farko dai abin da zan iya cewa game da maganganun da ya faɗi.
Na'am.
Kamar ya yi magana akan adalci ne ke sa a faɗa ma mace za a ƙara mata kishiya. To idan ka duba wannan adalcin, ya kamata ka yi duba da wannan adalci da ka faɗa idan za ka ƙara ma mace abokiyar zama. Yau ko ita menene gurin zafin kai, ka tare ta, ka faɗa mata, wance Na ga wata, zan ƙara miki abokiyan zama. Ko yaya ko yaya dai, in kuma kana ganin kai ba za ka iya tunkaranta ba, to za ka iya samo wani da ka san ita tana jin maganar shi, sai ka yi amfani da shi ka faɗa mai za ka ƙara aure, ya je ya same ta ya mata bayani.
Amma ba kya ganin abin da ya sa su mazan ba sa son faɗa wa matan saboda gudun tashin hankali ne da abin da zai je ya dawo?
Eh to, haka ne, amma dai kowane tashin hankali za ta yi, ko da menene za ta yi, in an faɗa mata an fita haƙƙinta.
Kenan yana da kyau shi namiji ya faɗa ma mace cewa zai ƙara aure. Amma kamar yadda Ahmad ya ce, cewa yi ko a addinance ba a ce dole sai ka faɗa wa matarka ba, sai dai kawai irin babi na adalci.
Eh to, ko a addinance ba a ce dole sai mutum ya faɗi zai ƙara aure ba, amma kuma babi na adalcin ya kamata ya duba da wannan babu. Ya mata adalci, ya faɗa mata zai ƙara mata abokiyan zama, saboda kafin abokiyan ta zo ta shishshirya wasu abubuwa da ya kamata ta shirya, amma lokaci ɗaya kawai tana zaune a kawo mata kishiya. Kishi fa gaskiya babu wanda yake son kishiya, sai dai in ta zama dole.
To ke ma kenan ba kya son kishiya. To Zainab, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, wala Allah idan mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallo, ku dai kasance masu subscribing YouTube channel ɗinmu Demokradiyya TV da Facebook ɗinmu Demokradiyya domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa.
Dimokuraɗiyya.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da yadda muka tafi hutun takaitaccen lokacin, Zainab ta mana bayani da cewa ko ita ba ta son kishiya. Shin me yasa ke ma ba kya son kishiya? Kenan ba za ki iya yarda mijinki ya ƙaro aure ba, ba tare da ya faɗa miki ba?
Bayan da za a yi a ce ni kan kaina in ce ba zan yadda mijina ya ƙara aure ba. Saboda auren nan fa umarni ne na Ubangiji.
Haka.
Shi ya ce a yi ɗaya, in kaga za ka yi, in ba za ka iya adalci ba kai ɗaya. Biyu, uku, huɗu. To idan na ce zan hana mijina ya ƙara aure, kamar ina faɗa da umarnin faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Saboda haka ni ban ga abin da zai sa in hana mijina, amma dai ni na san kishiyan ba daɗi, ni ma ba zan ji daɗi in aka mun ba, amma babu abin da zai sa in hana mijina ƙara
Watan sai dai irin ta zo a alal lalurati bayan da kika iya sai ki yadda ya ƙaro aure, amma dai ba wai ya kai zuciyanki ba ne kenan.
Gaskiya kam sai dai in ya zama dole, amma haka kawai bayan da za a yi wai cikin sa raina in so ya ƙara aure, amma in ya ƙara la ba'asa, ba wani abu ne, ta zo kowa da halin shi zai zauna.
Wata an ce duk wanda ya iya allon shi Eh.
Allon shi ya wanke ba? Haka ne.
To bari mu koma zuwa Ahmad. Shin Ahmad, zaka iya ƙaro ma matarka kishiya ba tare da ka faɗa mata ba?
Eh, sosai kuwa.
Ah, kamar ya ba ka tsoron abin da zai je ya dawo?
A'a, ai dama duk abin da ya ji dole zai dawo.
Amma ba ka tunanin cewa idan ka ƙaro mata kishiyar nan ba tare da ka faɗa mata ba zai fi muni a da cewa gwara ka faɗa mata kafin ka ƙaro mata wannan kishiyar?
Wato
Don ka san mata mu muna da raunin zuciya.
Eh, da gaske ne. Da gaske ne, ai duk macen da ba ta da raunin zuciya ba mace bace.
Haka ne.
Duk mace mai kaushin zuciya to ba mace bace. Amma mace an san su da rauni, ko ba ka ba ne? A zahiri ta gaskiya babu wani wanda ke son kishiya.
Haka.
Ko Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bauta masa dai shi kaɗai. Kada ka sake ka haɗa shi da wani.
Haka.
La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Yau misali ni ne nake da shagon ɗinki a nan. Kwatsam sai in zo in ga wani ya buɗe shagon ɗinki a kusa da shagona, ya zan ji? Zan ji zafi.
Za ka ji zafi. Ganin cewa zai ƙwace maka customers ɗinka kenan.
Ko ba ka ba ne? Ganin wani Alhamdulillah. To su kin ga kishi kenan ta zamantakewa. To yanzu kuma a ce kuna zaune kai da matarka ita kaɗai, lokacin ta naka ne, daren nata ne, gidan nata ne, dukiyan nata ne, komai na kai ɗin nata ne. Sai a zo kuma a ce ta tashi daga nata ita kaɗai ɗin ta koma na ku biyu ne. Abin zai so sa mata rai. To amma kuma tunda abu ne da ya zo a halittance, a addinance kuma, in na ce a halittance, a halitta na ɗa namiji yakan iya sarrafa mata aƙalla huɗu ba tare da wata an cutar da wata ba.
Haka.
Ita ko mace duk iyayen da ta yi akwai limit ɗin da za ta iya gazawa a wurin ɗa namiji. Gazawa shi ke sa namiji ya ƙara aure.
A mafi akasarin lokaci.
Amma baka ganin wasu mazan ba wai gazawar matansu ba ne, sai ka ga ba abin da wannan da ya ƙaro ɗin tafi matar shi ta gida. Ta ma fi nuna mai kulawa da ƙauna, ko ba haka ba ne, Zainab?
Shi sa
Ta ma fi nuna mai kulawa da ƙauna akan wacce ya ƙara auro wannan, amma kawai ya je ya ƙaro auren nan.
Da gaske ne.
Wasu suna yi ne don su bakanta wa matansu na gida rai.
In baki manta ba, a farkon shirin na faɗi wasu dalilai guda uku da kan sa namiji ya ƙara aure.
Haka.
Na farko, daɗin abu ke sa ka nemi ƙari.
Wato daɗi ne kenan zai sa shi.
Daɗin auren, ko ba Wannan
To ke Zainab, kin ji, shin kina goyon bayan wannan magana da Ahmad ya
biyayyan da yake wannan biyayyan da take mai, wannan tsaftan nata, wannan iya girkin nata, wannan iya kwalliyar nata, iya wannan kwarrasar nata, iya karya muryar nan, iya karya jikin nan, yasa yake neman ƙari a kaka sai ya ƙaro aure.
Ahmad, ban katse maka magana ba.
Baya ƙara kuma.
Wato yanzu kenan kana faɗa wa mata masu kallo cewa su daina ma mazajensu abin jin daɗi saboda kar su zo su ƙara musu aure.
Sosan gaske. Saurara ki saurara ki ji. A'a, wannan kwararrasan bata iya ba, girkin bata iya ba, tsaftan bata iya ba.
To ai duk wannan mai sauƙi ne.
Bata iya kaza, bata kaza ba.
Za a iya koya mata.
An yi, an yi, an yi, an yi, ta yi, ta yi gyara. Kin san yanzu ba kowane namiji ba ne zai faɗi miki duties naki da kin gaza, kawai zai nemi alternative ne. Alternative ɗin nan da zai nema kawai shine ƙara aure. To macen ta gaza satisfying ɗin shi, ta gaza gamsar da shi akan dukkan abin da ya shafi harƙalla ko kuma a mu'amala ta auratayya tsakanin tafiyar da gida, raya 'ya'ya, tarbiyya, waye waye waye, ta gaza, sai nemi wata da za ta iya masa wannan abin da yake so.
Haka ne.
Kin ga daɗin aure kan sa a ƙara aure, rashin jin daɗin aure kan sa a ƙara aure. Sai kuma na uku, yanayi. Bari mu baki misali. Yanzu mutum ne ke da mace guda ɗaya, yana da 'ya'yan 'yan uwan shi a gidan shi, 'ya'yan shagon shi a gidan shi, 'ya'yan maƙota, ƙila akwai wasu marayu, wane ya mutu, sai ki samu akwai aƙalla shi kaɗai ne da 'ya'yan shi da 'ya'yan mutane da ma'aikatan shi, aƙalla akwai mutane 20 a gidan. Mutane 20 ɗin nan, at least kullum da safe a nan za su karya, da rana a nan za su ɗauki na rana, da daddare a nan za su ci abinci. 'Ya'yan nan aƙalla akwai 'ya'ya guda 10 da ƙila daga cikinsu dole suna buƙatar a riƙa guiding ɗinsu abin da za su yi. Ƙila bakwai daga ciki sai an musu wanki, sai an musu wanka, sai an musu. To mace ɗaya ta ina za ta iya?
To ke Zainab, kin dai ji abin da yake faɗi akan mata, shin haka gaskiyar lamarin yake?
Gaskiya ba haka ba ne. Saboda mafi akasarin zaki ga mazan da suka ƙara aure suna ƙara ne saboda rashin jin daɗin zaman auren. Idan kin duba, kamar yadda ya ce mace ƙazamiya. Kai ne yau kana auren mace ba ta da tsafta. Kullum za ka je ka dawo, ka je ka sha wahala. In ma'aikaci ne ya je aikin gwamnati ya dawo, yana buƙatar ya huta. Kuma daga dawa sai ya tarar gida kaca-kaca.
Ba a gyara gidan kenan,
Ba a gyara gida ba, yara duk ga su nan ko ina, kayan wanke-wanke, me me. To wannan ma gaskiya yana ƙazanta ma yana sa
Yana ba da wato babban gudunmawa kenan na ƙara aure da maza suke
wurin ƙarin aure ba. Sai kuma babban abin da ke sa namiji ya ƙara aure shine ladabi da biyayya. Yau a ce ka auri mace ba ta da ladabi, ba ta da biyayya. Idan ka ce mata yi, ba za ta yi ba, bari, ba za ki bari ba. In anguwa ne, in ta tambaye ka gida ɗaya fa, kafin ta dawo za ta je gida 100. Kuma ta shiga nan ta fita can. Kai ka dawo ka samu ba ta nan, kuma alhalin gida ɗaya ta tambaye ka za ta je.
Haka ne. Shi ma wato wannan yana daga cikin abin da yake ba da gudunmawa wajen ganin maza sun ƙara aure kenan?
Gaskiya sosai ma. Rashin biyayya ba yana ba da gudunmawa sosai wurin ganin maza sun ƙara aure.
To ka dai ji bayanin da Zainab ta mana dangane da cewa abin da ke jawo maza su ƙara aure.
Eh, in kin lura da maganganun Malama Zainab, duk daga jin maganganunta irin na malamai ne.
Wato za ka ce wa'azi kenan.
Ta ƙarfafa akan maganar na faɗa, bi ma'ana abin na faɗa gaskiya ne, kuma gaskiya ne. A zahirin gaskiya, mun koma kan asalin maudu'in namu, dalilan da ya sa maza in za su
suke ƙara aure ba sa faɗa ma Matayensu.
matansu. Mafi akasari in kin duba za ki ga akwai wurin da akwai laifin namijin. Dukkan namijin da ya gaza ɗaukan dukkan ɗawainiyan gidansa 100%.
Amma ba ka ganin yawanci laifin mazan ya fi yawa?
Shi ne nake kai ki yanzu. Dukkan namijin da ya gaza ɗaukan ɗawainiyan gidansa 100% zai ji shakkan gaya wa matansa cewa zai ƙara aure. Amma dukkan wani abu na gidanka, in ka san cewa kai kake 100%, Kai 300% ma kake yi. Bi ma'ana ka yi wajibin ka kuma zo ka yi farillai da sunnoni da nafiloli akan aikin da ya zama naka. Abinci baka gaza ba, gurin zama baka gaza ba, yalwatacce, 'ya'yanka suna makaranta mai kyau, kukan ci mai kyau, ku sha mai kyau, ku kwanta a guri mai kyau, ku tashi a guri mai kyau, dukkan wasu buƙatu na yau da kullum ka ɗauke matanka. To shakkan me zaka ji na gaya mata za ka ƙara aure? Yau zan ƙara aure.
Wasu, Ahmad, duk da suna biyan waɗannan buƙatu ga matansu, amma sai kaga kuma sun je sun ƙaro auren su.
Eh, da gaske ne. Ka gama dukkan wata buƙata da mace ke nema.
Suna shakkan kuma su faɗa ma matarsu ta gida. To me ke jawo haka?
Shi na faɗi miki a cikin shirin kafin mu kawo ga yanzu cewa dukkan wani namiji da ya yi shirin ƙara aure, kwatankwacin tunkarin yaƙin Badar zai tunkara
Wato sai ya shirya ɗauka. Sai ya shirya, to ke Zainab kin ji, sai ya shirya ɗaukan makami kenan da zai fuskanci
Kuma dukkan wata mace da kika ga ba ta kishi.
matar tasa.
To wasu ban san faɗa abin da Hausawa ke cewa, dukkan macen da ba ta da kishi jaka ce.
Kenan kai kana ɓangaren maza kenan.
Ban san in faɗa, ban san in faɗa, ban faɗa ba.
Abin da Kai zaka ce mana kenan ka fi goyon bayan maza. To ke Zainab kin ji, ya fi goyon bayan maza bisa 100% akan wannan batu na cewa me yasa maza idan za su ƙara aure ba sa son su faɗa ma matansu.
Eh, dama kin san an ce so so ne, ai son kai ya.
Haka ne. Wato shi ya son kan shi kenan.
Dole Eh, gaskiya son kai ne wannan. Saboda bayan da za a yi. Kai fa wannan fa matanka ce, to kana ma tsoronta kenan ko? Idan ba kana tsoronta ba, za ka tunkare ta ka ce mata, "Wance, zan ƙara
Gaskiya.
Zan ƙara aure, ki yi haƙuri, ba wai don ba kya min biyayya ko kin gaza wurin wani abu ba."
Kuma mata su abin da suke so, mace cikin sauƙi zaka iya shawo kanta. Mace na son lallashi, tana son tarairaya, mace na son kulawa. Ta wannan sigar zaka iya bi ka jawo hankalin matarka ta yadda ma zaka faɗa mata ba tare da kun samu wani matsala tsakaninka da ita ba.
Gaskiya ne wannan, na ji daɗi ma da kika faɗa haka.
To amma kin san ko menene, Fatima?
Eh.
Ni ma yana da maganganun da kika faɗa, amma 20%.
Eh. Eh, baka yadda 100% ba kenan, kana da ja a kan magana.
A, ta ina? Jaye-jaye ma sosai kuwa.
Eh.
Abin da kika faɗa da gaske ne, ko ba ka ba ne?
Eh.
Amma mafi akasarin mata, duk jin daɗin da suke ciki, duk jin daɗin da suke ciki, yau ka zo ka ce mata za ka ƙara aure,
Sai an samu matsala.
Tambaye ta, me ka taɓa mun? Duk jin daɗin da mace suke ciki. Ni kuma ba na blaming ɗinsu, ba na blaming ɗinsu, ban ganin laifinsu, halittansu haka take.
Amma baka ganin
Haka suke halittansu. A halitta mace ka ce mata za ka ƙara aure, ko da bata buɗe bakinta ba, abin na nan na cinta a cikin zuciyarta. Za dai ta koma ta rufe shi a zuciyarta, amma gwamma ta fito ta faɗe shi a baki da ya ci gaba da cinta a cikin zuciyarta.
Haka ne.
Wata haka za ta haƙura, ta haƙura saboda ba ta da yin zata yi. Mace ana ƙara mata aure ne saboda ba ta da yin zata yi. Amma da a ce mata suna da yanda za su yi, da an daina ƙara aure.
To a ƙarshe, wani irin jan hankali za ku yi ga mazan da suke ƙara aure ba tare da sun faɗa ma matansu ba?
To, ni dai jan hankali na na farko gaskiya, abu na farko da zan faɗi, ya kamata don Allah maza idan za ku ƙara aure ku dinga tarin matan ku kuna faɗi masu za ku ƙara aure. Saboda bayan da za a yi ka ɗauko mace ka kawo gidanka, sannan za ka ƙaro mata kishiya, baka gaya mata za ka ƙaro mata kishiya ba, kawai rana ɗaya tana zaune sai dai kamar akwai, in kin duba akwai matan da in za a ƙara musu kishiya, ki ga su ɗan yi gyare-gyare, fente-fente, za ki ga wata ma Wata ma ƙazamiyar ne, ba ta wanka, ba ta kwalliya, amma da zaran ta ji za a ƙara mata kishiya fa, lokacin za ta tashi.
Su ma su ɗan gyara gurin zaman su. Kafin ta zo ta raina su, To kai fa Ahmad, ka ji kai ma wani irin shawara za ka ba su?
Na fahimci maganar da cewa shine mace da 'yar uwarta ake gasa ta.
Wannan haka yake.
Mace da 'yar uwarta ake hukunta ta.
Kenan ke kin gani kin nuna mai hanyar da zai samu daman dan ya gasa mu kenan mata kina.
Dukkan macen da ba ta abin da ya kamata. To in ka ɗauko 'yar uwanta za ta fara abin da ya kamata, kuma haka matan suke. Measures ne ba sa ɗauka na abin da ke sa namiji kada ya ƙara aure. Ko ba ka ba ne? Sai namijin ya ɗauko auren kafin a zo a ce za a fara gyara abin da zai sa shi kada ya ƙara aure, kuma it is too late to cry when the head is cut off. Ko ba ka ba ne? Magana ta gaskiya kenan. Saboda haka namiji in zai ƙara aure a irin wannan yanayi da ake ciki, ya tabbata ya fi ƙarfin dukkan wasu buƙatu na gidansa. Dukkan namijin da ya fi ƙarfin buƙatun gidansa, buƙatu na yau da kullum da ake buƙata a matsayin kai namiji mai iyali ka kare iyalanka, in har ka cika su, dan ka ƙara aure ba kai laifi ba.
Adalci ne kawai in za ka ƙara aure ka faɗi matanka don a samu kyakkyawan zamantakewa tsakanin kai da ita.
Tsakaninka da matanka.
Amma dan ka ƙara aure baka faɗi wa matanka ba, ba wani matsala, ba ma laifi.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka naɗe labulen shirin namu na zamantakewa da ya zo muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV, inda muka tattauna akan me yasa namiji idan zai ƙara aure baya son ya faɗa wa matarsa ta gida, tare da manyan baƙinmu
Zainab Abubakar Bako.
Da kuma
Tare da ni Ahmad bin Muhammad.
Muke cewa masu kallo bisalam, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ka fita na abokanan aiki na da suka tallafa muku a cikin wannan shirin har ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin nake cewa ma da shiri na gaba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Ƙasa.